Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je ana tuhumar tsohon shugaban Koriya ta Kudu Moon Jae-in da laifin cin hanci da rashawa da ya shafi sirikinsa. Masu iƙirarin jihadi sun kashe sojoji 55 na jamhuriyar Benin a mummunan harin da suka kai. Mazauna ƙaramar hukumar Baga a jihar Borno Najeriya na tserewa ƙasashe makwabta sakamakon addabar su da 'yan Boko Haram suka yi.
Eh, yanayin tsaron da 'yan kwanakin nan da abubuwan sun fara canjawa. Don ba zai yiwu ka fita kamar garin ka tafiyan kilomita 2 zuwa 3 ba sai ka haɗu da yaran nan. Amma za ka yi noma, dole sai ka biya musu haraji.
Masana sha'anin lafiya a Najeriya na gargaɗi kan tsananin zafin da ake fama da shi musamman a arewacin ƙasar.
Ana so mutum ya sa suturar da bata kama shi a jiki ba kuma mara nauyi. Haka kuma ya kamata mutane su riƙa neman duk inda inuwa take. Haka kuma ana son mutum ya riƙa shan ruwa ko kuma duk wani abinci wanda ya jibanci ruwa.
Akwai kuma labaran wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Masu shigar da kara a Koriya ta Kudu na tuhumar tsohon shugaban ƙasar Moon Jae-in da dambarwar cin hanci da rashawa mai alaƙa da ɗaukar sirikinsa aiki. Ana dai zargin sa da yi wa shugaban kamfanin jirgin sama na ƙasar tayin mukami a gwamnatinsa, shi kuma ya baiwa mijin 'yarsa babban mukami a kamfanin. Mr. Moon, wanda ya jagoranci Koriya ta Kudu daga shekarar 2017 zuwa 2022, na daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar da ake tuhuma da aikata laifin rashawa. Shi ma wanda ya gada, Yoon Suk Yeol, na zaman jiran shari'a kan aiwatar da dokar soji ta takaitaccen lokaci wadda ta haddasa tashin hankali a Koriya ta Kudu a watan Disambar bara. Rasha ta kai manyan hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami birnin Kiev na Ukraine, inda mutane tara suka rasu, wasu gwammai suka jikkata. Wannan na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan da shugaba Trump ya ƙara matsawa Ukraine lamba ta amince da miƙa wasu yankuna ga Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin.
Under the draft deal, leaked to various media, Russia would halt its offensive.
Wakilin BBC ya ce daftarin yarjejeniyar da aka kwarmata kafafen yada labarai sun nuna Rasha za ta dakatar da buɗe wuta, Amurka kuma za ta amince da yankunan da ta mamaye ƙarƙashin ikonta, ciki kuwa har da Crimea. Mr. Trump ya ce ko dai Zelensky ya amince a samu zaman lafiya ko kuma a ci gaba da yaƙi nan da shekaru 3 kafin daga bisani ma a rasa ƙasar baki ɗaya. Ana sa ran ganin ƙarin dogon layin masu makoki a fadar Vatican a rana ta biyu da shimfiɗe gawar Papa Roma Francis.
There were still large crowds on St. Peter's Square late into the night. People queuing to
Wakilar BBC ta ce a cikin dare ma akwai dandazon mutane da suka cika St. Peters da tsakar dare, mutane na ta zuwa yin bankwanan girmamawa ga Papa Roman. Bisa al'ada dai ana rufe cocin da daddare, amma 'yan sanda sun shaida BBC ba za a rufe ta ba. Hukumomin Italiya da fadar Vatican na ci gaba da gagarumin shiri da ɗaukar matakan tsaro a shirye-shiryen jana'izar marigayin a jibi Asabar. Gwamman shugabannin ƙasashe da wakilansu da mabiya ɗariƙar Katolika su ne za su halarci janazar babban limamin ɗariƙar Katolikar na duniya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban 'yan Bolivia sun yi maci a babban birnin ƙasar La Paz, inda suka tsaye da lamura cak a daidai lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki. Masu haƙar ma'adinai da manoma da sauran ma'aikatan gwamnati sun toshe tituna, inda suke kiran gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa kan ƙarancin man fetur da hauhawar farashin kayan masarufi da ƙarancin dalar Amurka. Gwamnati dai ta yi kira ga jagororin masu zanga-zangar su hau teburin sulhu, to amma kuma sun ƙi amincewa da hakan, inda suke nuna damuwa kan ƙara karyewar fannin haƙar ma'adinai da kuma na noma. A watan Agusta mai zuwa ne dai za a gudanar da babban zaɓe a ƙasar, kuma tun shekarar 2023 ne tattalin arzikin Bolivia ya fara durƙushewa sakamakon rage shiga da man fetur cikinta. Hukumar da ke sa ido kan makamashi ta duniya ta ce an samu karuwar hadarin ƙarancin makamashin a daidai lokacin da manyan shugabanni da shugabannin masana'antu za su gana a birnin London a yau Alhamis. Shugaban hukumar Fatih Birol ya bayyana yaƙe-yaƙe a Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da manufofin shugaba Trump da wato hare-haren da ake kaiwa cikin teku sun ƙara taimakawa karuwar zafi a duniya. Mr. Birol da Firaministan Birtaniya Keir Starmer da shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai Ursula von der Leyen su ne za su jagoranci wannan babban taro na kwanaki 2 a birnin na London. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaron ƙasar su gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro da take ƙara kamari a jihohin Borno da Filato da Benue da kuma Kwara. Wannan na zuwa ne dai bayan shugaba Tinubu ya gana da shugabannin tsaron ƙasar a fadar sa da ke Abuja, inda suka yi nazari akan yanayin tsaron Najeriya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A wata sanarwa da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya bayyana damuwa akan kisan 'yan Najeriya da ba su ji ba ba su gani ba a sassan ƙasar. Shugaban ƙasan, wanda ya shafe fiye da sa'o'i 2 yana ganawa da shugabannin hukumomin tsaron Najeriya, ya ce dole ne a kawo ƙarshen kisan mutanen. Sanarwar ta ayyano shugaba Tinubu yana shaidawa hafsoshin tsaron cewa daga ɓangaren safa tura ta riga ta kai bango, domin haka wajibi ne su tashi tsaye domin samar da mafita game da halin da Najeriya ke ciki ta fannin tsaro. Dama dai shugaban ƙasar ya umarci shugabannin tsaron su yi aiki tare da hukumomi a matakin jihohi da ƙananan hukumomi inda matsalolin tsaron suka ta'azzara a Najeriya domin cimma matsaya akan matakan bai ɗaya da ya dace a yi amfani da su wajen kawo ƙarshen matsalar. Akan haka ne kuma shugabannin hukumomin tsaron suka sake komawa ga shugaban ƙasar domin yi masa bayanin halin da ake ciki. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a yayin taron na jiya Laraba an yi kyakkyawan nazari game da matsalolin tsaro a ƙasar da ma sabbin matakan da ya kamata a ɗauka a kai. A baya-bayan nan dai an yi fama da matsalolin tsaro a Najeriya daga hare-haren Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar da na 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci da rikicin jihar Plateau da kuma ɓullar wasu 'yan bindigar a jihohin Kwara da Naija.
To ba da masu kai nisa, za ka sake dawowa gaba a cikin shirin. Yayin da shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro su kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, rahotanni daga jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar na cewa matsalar tsaron ta yi kamari a wasu yankunan jihar, inda al'ummar yankin Baga da kewaye ke yin hijira zuwa ƙasar Chadi da Jamhuriyar Kamaru da Jamhuriyar Nijar domin gujewa tashin hankalin har-haren Boko Haram. Abdu Halilu ya tattauna da Malam Bukar Aji Baba Ari, wani mazaunin garin na Baga da ya ce shi ma yana shirin barin garin.
Ba zai yiwu ka fita ka bar garin ka tafiyan kilomita 2 zuwa 3 ba sai ka haɗu da yaran nan. In ma za ka yi noma, dole sai ka biya musu haraji. Sannan kuma idan ka samu amfanin gonan ma, dole sai ka ba su zakka. Sai yan Boko Haram ne dole sai ka biya haraji kafin ka fara aikin gona. Kuma da ba za ka wa hare-hare sosai, amma yan kwanakin nan doron Baga da kanta sun ne ga masa a sojojin da yawan hare-hare. Ko jami'an tsaron da ba sa zuwa inda yaran suke, sai dai yaran su zo musu.
Ana cewa kamar yanzu haka mutanen da ke zamne a wannan gari na Baga sun fara barin Baga suna komawa wajen Chadi da jamhuriyar Nijar, ƙasar kamar haka.
Eh, wannan da haka take, wannan abin da ya sa kasan gari garurukan Baga da duk an kewaye shi da rami. To a yan kwanakin yaran da dare suna tsallakowa rami su shiga cikin garin su kama mutum. To abin da ya tsoratar da mutane gaba ki da yanzu kenan.
Kamar haka mutane suna ganin rayuwarsu ta samun inganci a inda suka dawo yanzu da Bagakin.
Eh, gaskiya kan wasu sun nesa ba kusa ba. Ita matsalar Maiduguri ba ka iya zuwa ka je ka yi noma da sauransu, amma can ba gan yanzu ba ka da tsoro, kana iya zuwa gonan ma ka biya musu hakkin su, abin da suka daura masa yake aikin ka.
Kamar tun yaushe ne su mutanen garin Baga suka fara baro garin suna to wasu?
Zai kai kamar wata guda ne. Maza na cikin azumi ne abin aka fara. Amma abin da gaskiya kan ba daɗi.
Kana gani yanzu a wannan damuna ta bana mutane za su samu sukuni su yi noma?
A noma kan za su yi, dan abin da yasa na ce ma za su yi, don harajin da za ka biya musu bayan ka samu amfanin gona akwai zakka, kuma su za su karɓi zakka. In ka yarda haka dan za ka yi.
Ina magana kamar masu kamun kifi.
Eh, masu kama kifin to shine matsala. Matsalan kuma kasan yaran sun rabo gida biyu. Akwai ɓangaren Abubakar Shekau, akwai ɓangaren kuma Iso. Ala misali yanzu inda mutane yaran Iso suka ba da umarni ku je ku yi aiki a gurin, wani lokaci kuma sai su wayancan mutanen ɓangaren Shekau su zo su farma muku. Da sunan za ku nemo a wayancan din kudade su samu ƙarfi su zo su yi ake su. Mu babban matsala mu abin da yake damu yanzu rashin zuwa sojojin zuwa gurin. Sojojin ba sa zuwa gurin yaran, sai dai yaran su zo gurin sojojin, shine matsala yanzu.
Yanzu kamar waɗanda suka tahi Chadi, Kamaru haka da jamhuriyar Nijar, kana ga kamar su sun tsira kenan?
A gaskiya kan idan ka kwanta da nan wajen da kan gaskiya sosai ma. Gaskiya kan gaskiya sun tsira sosai ma kuwa, sun samu kwanciyar hankali ai.
To sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga ɓangaren hukumomin jihar Borno kan wannan lamari, haƙar mu bata cimma ruwa ba.
To har yanzu muna Najeriya kuma yayin da ake ci gaba da fama da tsananin zafi da bugawar iska mai kuna a wasu yankunan arewacin ƙasar. Ƙwararru a fannin kula da lafiya sun shawarci jama'a su ɗauki matakan kariya domin kare kansu daga kamuwa da cutukan da ke da alaƙa da zafi. Jihar Kano mai yawan jama'a a arewacin Najeriya na cikin jihohin da jama'a ke fama da wannan zafi. Ga kuma rahoton da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Bayanai na cewa tsananin zafin da ake fama da shi a sassan arewacin Najeriya har ya haura maki 40 a ma'aunin Celsius, kuma yana ƙara faɗaɗa zuwa wasu yankunan tare da kaɗawar iska mai tururi da rana. Masana na cewa hakan na shafar lafiyar al'umma da kuma yadda suke gudanar da rayuwa a wannan yanayi. To sai dai ƙwararru sun bayyana hanyoyin da jama'a za su kula da kansu ba tare da samun wata matsala ba. Farfesa Isa Sadiq Abubakar ƙwararren likita ne a Najeriya.
Ana so mutum ya sa suturar da bata kama shi a jiki ba, kuma mara nauyi, sannan kuma mai haske, wato kalan ya zama na ba mai duhu ba. To idan mutum yana amfani da irin wannan abin zai zo mashi da sauƙi. Haka kuma ya kamata mutane su riƙa neman duk inda inuwa take suna amfani da ita, suna cin moriyar abun. To a riƙa zama idan ana aiki, in dai aikin ya zai iya barin haka. Haka zalika kuma wanda suke iya samun wato fanka ko air condition, wato suna da amfani a irin wannan yanayi domin su kawo sanyin yanayi. Haka kuma ana son mutum ya riƙa shan ruwa ko kuma duk wani abinci wanda ya jiɓanci ruwa ko ruwa-ruwa haka, domin yana taimakawa a sha sosai sosai a wannan yanayi. Kar mutum ya ce ni bana jin yawan ƙishi. To yana da amfani dai ko baka ji ƙishin ba ka riƙa sha.
Bugu da ƙari, farfesan ya yi ƙarin bayani akan nau'ikan abinci masu zaƙi.
Mutum ya guji abubuwan da suke da sukari sosai ko kuma wato kofi kamar su Nescafe, a irin wannan yanayi mutum zai rage. Haka kuma mutum ya rage yawan aikin ƙarfi a rana. Idan mutum sana'ar shi dole sai ya yi ta a waje haka da rana, to sai ya riƙa farawa da wuri lokacin rana ba ta yi zafi ba, ko kuma ya bar wani aikin sai zuwa yamma lokacin ranar ta ɗan yi sanyi. Haka kuma mutum yana da kyau a wannan yanayi a riƙa yawan yin wanka da ruwan da ba zafi. Kuma a mai da hankali wajen kula da tsofaffi. Haka zalika dabbobi da muke ajiye su a gida, su ma a riƙa lura da su don kar su shiga wani mawuyacin hali.
Farfesa Isa ya ƙara da cewa kasancewar wasu ƙananan yaran ba su da bakin magana, akwai buƙatar a riƙa kula da su akai-akai a wannan yanayin zafi, sannan kuma a riƙa buɗe taga idan za a kwanta da daddare.
Misali wajen sa musu sutura, a tabbatar an sa sutura wacce ba nauyi, mai haske, kuma wanda bata kama jikinsu ba. Kuma a riƙa ba su ruwa akai-akai ko kuma abin sha wanda yake da ruwa sosai akai-akai. Haka zalika kuma a hana su fita su je su zauna a cikin rana su daɗe. A riƙa dubawa a ga ko za a ga wani alamu da ba a saba gani a jikin yaro ba, domin a nuna likitoci ta iya yiwuwa irin matsalolin da ake samu ne na yanayin zafi, musamman idan an san an fita an zauna a zafin nan.
Ƙwararren likitan ya ƙara da cewa jama'a su kula sosai saboda ana yawan samun ƙaruwar cutuka kamar sanƙarau, wanda galibi idan aka samu cunkoson jama'a a ɗaki guda ake kamuwa, da zazzaɓin cizon sauro da amai da gudawa da fesowar ƙuraje a jiki da ƙonewar ruwa a jiki. Sannan ya ce da zarar mutum ya ji wani sauyi ko kuma wata rashin lafiya a jikinsa, to ya garzaya zuwa asibiti mafi kusa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To hukumomi a jamhuriyar Benin sun ce mayaƙan kungiyoyi masu ikirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar 54 a wani hari da suka kai kusa da iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Nijar a makon jiya. A baya dai hukumomin sun ce sojoji takwas aka kashe, daga baya ne kuma suka sauya alkaliman. Gabar Masu Alburkadin Muktar ya sake dawowa da wannan rahoton.
Sabbin alƙaluman da hukumomi suka fitar game da kisan sojojin na nuni da cewa wannan hari shine mafi muni da ƙasar ta gani tun bayan da 'yan tayar da ƙayar bayan suka fara ayyukansu a arewacin Benin shekaru da dama da suka wuce. Ƙungiyoyi masu ikirarin jihadin sun kai hari ne a wata ƙaramar barikin soji da ke a jikin wani wajen shaƙatawa. A wajen wani taron manema labarai, kakakin gwamnatin ƙasar ya ce gwamnati ba za ta gajiya ba har sai ta ga bayan masu tayar da ƙayar bayan.
Nous ne céderons pas. Et nous avons une conviction. Nous avons une conviction.
Ya ce ba za mu janye ba, kuma mun gamsu cewa za mu ga bayansu.
C'est que tôt ou tard, nous viendrons à bout.
Nan ba da jimawa ba za mu kawar da su da ma duk wasu masu ɗaukar nauyinsu. Ina ba ku tabbacin cewa ba za mu ɗauki lokaci mai tsawo ba wajen ganin mun kawar da su. Tuni dai ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida ta ce ita ce ta kai harin, amma kawo yanzu babu wani bincike mai zaman kansa da ya tabbatar da ikirarin nata.
To yanzu haka ƙarfe 8 ne saura kwata a Jamhuriyar ta Benin da kuma Jamhuriyar Nijar har ma da Najeriya. Shirin Hantsi kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla. Man kaɗe wani mai ne mai daraja da ake samun sa daga itatuwa na musamman a nahiyar Afirka. Mata da yawa dai musamman a yammaci da gabashin Afirka rayuwarsu ta dogara ne wajen sarrafawa da kuma sayar da man domin samun kuɗaɗen shiga. Sai dai sauyin yanayi yana shafar itatuwan wanda ke haifar da raguwarsa, sannan yana barazana ga matan da suka dogara da shi domin biyan bukatun yau da kullum. Daga Kokobo da ke arewacin Uganda ga fasarar rahoton wato Njoroge Ngwe.
Wannan shine sautin wasu babura da ake kira boda-boda, babura ne da ake gani suna kaiwa suna komawa a faɗin ƙasar Uganda, ɗauke da mutane da kayayyaki suna tara kaina daga dajin dutsen kai da ke arewacin ƙasar. Muna tuƙi a ɗaya daga ɓarayin hanyar.
This district is Koboko district that borders
Wannan gundumar ita ce gundumar Koboko da ke kan iyaka da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Sudan ta Kudu.
Kuma tare da mu akwai jami'in kula da muhalli Mustapha Grema.
We're heading towards the Shea Forest, which is found in K.
Muna kan hanyar zuwa dajin Shea wanda ke cikin gandun dajin K.
A kan hanyar mu baburan boda-boda suna ta giggilmawa ɗauke da manyan buhunan gawayi da suka yi dakonsu a bayan baburansu bayan sun sassare da ƙona bishiyoyin. Man kaɗe da ake yi masa kallon wani mai mai daraja na samar da maƙudan kuɗaɗen shiga ga miliyoyin mata a faɗin yankin. Amma tsananin fari wanda ake dangantawa da sauyin yanayi ya haifar da gazawar samun amfani daga waɗannan itatuwa. Kuma hakan yana tilasta wa 'yan ƙasar da dama wajen neman wasu sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga. Hakan na nufin sare bishiyoyi don sayarwa a matsayin gawayi.
The destruction has been brought about by charcoal business.
Kasuwancin gawayi ne ya janyo wannan barna, kuma wannan gawayin da muke magana a kai ba shine irin gawayin da talakawa yankin suke amfani da shi ba, shine abin da zan kira kasuwancin gawayi inda ake samar da shi dila-dila. Abin yana min zafi a cikin zuciyata idan na ga mutane suna sare bishiyar a koda yaushe. Al'ummar mu na fama da talauci, don haka suna kallon itacen a zaman hanyar samun kuɗin shiga mai sauƙi.
Ana amfani da itacen da ya fito daga Uganda domin sarrafa man kaɗe mai inganci. Maryam mai 'ya'ya shida ta shafe shekaru sama da 20 tana yin man kaɗe, amma ta ce a kwanakin nan tana fafutukar yadda za ta tsira da rayuwarta.
A lokacin da na fara wannan sana'ar, ina sayar da jarka uku zuwa huɗu. Ina iya yin cinikin shilin 300,000 na kuɗin Uganda, sai dai a yanzu ina samun shilin 100,000 ko 50 ne kacal. Rayuwa ta ƙi daɗi ga yara da nake da su a gida, saboda bana samun wadataccen man kaɗe.
Fadar shugaban ƙasar Uganda ta nuna damuwarta, saboda haka ne ta sanya dokar haramta sare itatuwa a shekara ta 2023. Masana irin su Farfesa Jebi Okullo na Jami'ar Makerere sun ce wannan doka ba ta aiki saboda girman buƙatar masu sare itatuwan.
It has been very difficult to implement. But the problem we see is more in urban area.
Lamari ne mai matuƙar wahala a aiwatar da shi, kuma matsalar da muke gani ta fi girma a birane, ba a karkara ba.
Not in the rural area.
Ƙungiyar kare halittu da itatuwa ta ƙasa da ƙasa ta bayyana wannan lamari a matsayin babban haɗarin sakamakon barazanar ƙarewa da waɗannan itatuwa suke fuskanta. Masu fafutuka irin su Mustapha suna kira da ɗauki matakin kare itatuwan cikin gaggawa game da sake dasa wasu.
To gaida Umar Shehu 'yan Leman, sai kuma wato wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta cika shekara 50 da kafuwa.
Wasu dai na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bunƙasa harkar kasuwanci a yammacin Afirka.
Ni ina goyon bayan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take, musamman na ƙoƙarin samar da haɗin kai a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙoƙarin da ta yi na cire tarnaƙi na tafiye-tafiye musamman. So wannan abu ne wanda nake ga yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin haɓaka kasuwanci.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar ƙalubale waɗanda suka hada da juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ɓallewar da wasu membobinta suka yi a baya-bayan nan. Shin waɗanne nasarori ne ƙungiyar ta samu a cikin shekaru 50 da kafuwa? Sannan waɗanne matsaloli ne take fuskanta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Asusun bada lamuni na duniya IMF ya nemi afuwar Najeriya kan wasu kalamai marasa daɗi da ya yi akan manufofin tattalin arzikinta. An ba da rahoton cewa daraktar hukumar ta IMF, Kristalina Georgieva, na bayyana nadama da neman afuwar ne a birnin Washington DC kan kalaman da hukumar ta yi akan buƙatar Najeriya ta riƙa saka batun talakawa a cikin manufofin tattalin arzikinta. Direbobin tasi-tasi masu amfani da manhaja da suka hada da na kamfanonin Bolt da Uber da InDrive da sauransu a birnin Lagos na Najeriya sun yi barazanar dakatar da ayyukansu nan da ranar 1 ga watan Mayun shekarar 2025 a ranar ma'aikata ta duniya don neman biya musu haƙoƙinsu. Harkokin kasuwancin fitar da kayayyaki daga ƙasar Ghana zuwa waje kamar su robar da ba a sarrafa ba da yazawa ko kashu da man kaɗe da kwakwa da mangwaro da manja za su buƙaci sai hukumomi sun amince daga ranar 2 ga watan Mayu a bisa sabbin dokokin fitar da kayan da hukumomi suka kafa. Hakan dai a cewar hukumomin na da nasaba da yunkurin inganta sarrafawa da kuma kasuwancin kayayyakin da suka lissafa. Ana sa ran alkalaman irin kayayyakin da ƙasar Saudi Arabia ke samarwa za su bunƙasa da kashi 3% a cikin shekarar 2025, inda za su ƙara haurawa zuwa kashi 3.7% a shekarar 2026, a cewar wani rahoton tattalin arziki da hukumar IMF ta fitar. Hukumar ta IMF ta kuma yi hasashen cewa alƙaluman hauhawar farashin kayayyakin ƙasar ta Saudiya za su ci gaba da saisaita har ya zuwa shekarar 2026. Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya ƙara sama zuwa fiye da kashi 1% a jiya Laraba, a yayin da masu zuba jari ke yin nazari kan takunkuman Amurka a kan ƙasar Iran. Amurka ta ƙara aza takunkumai a kan tatacciyar iskar gas ɗin ƙasar Iran da kuma kan wani fitaccen mai harkar fitar da ɗanyen man waje, Said Asadullah Imam Jume, da kamfanoninsa.
A gaida Bilkisu Baban.